Mutum duka ɗan tara ne. A fagen karatu, kowane tsuntsu gidan kukansa yake yi. Kamal a matsayinsa na matashi, wannan littafi shi ne na farko da ya fara rubutawa. A fagen ilimi, ɗalibai gogaggu sukan yi kure, balle ɗan koyo. Akwai 'yan kurakurai kaɗan a cikin littafin, amma dukkaninsu tuntuɓen alƙalami ne da kuma taƙaita bayanai da kuma zaɓi cikin salo da sarrafa harshe. Waɗannan abubuwa duka a wajen ɗalibai ana iya kyauta su bayan kun ba da gudunmuwarku a sake bugu na biyu na littafi. Idan za a sake buga wani littafi, ga 'yan shawarar zan ƙara haskakawa littafin. Na so a bugu na gaba a tsatsefe unguwanni da ke cikin garin Rawayya duka tare da tarihinsu. A samu wani babi da zai fito da sana'o'i da al'adun mutanen Rawayya, musamman sana'o'in da suka shahara a cikinsu. Me zai hana a bi diddigin tarihin waɗanda suka asasa Rawayya, kamar shi Malam Ɗan Nabori da Maharbi Rashi da Sha'ibu Gobiri? Idan aka bi diddigin tarihi, sai a daidaita shi ta yadda za a fahimci silalin bayanan. Domin mu can a ƙasar Gobir muna ganin Rawayya ta Gobirawa ce, saboda akwai unguwar Sabon Birni kuma akwai Alkalawa. Saboda haka Gobira ne a wurin, a dai bincika a jiya. Nadewa, na tabbata akwai abubuwa da yawa da ya kamata in ƙara fayyacewa a bita wannan littafi da yake an riga an wallafa shi, kuma duk abubuwan da nake so in faɗa suna ciki. Zan dakata a nan in sa muku ido da littafin ya ba ku ƙarin bayani. A ƙarshe, ina kira ga dukkanin mutanen Rawayya da su ba da goyon baya ga wannan littafin mai albarka. Ina kuma kira ga sauran matasan wasu garuruwa da su yi koyi da Kamal Garba, su fito mana da tarihin garuruwansu. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mai rabon motoci, mai rabon babura, mai rabon gidaje, mai rabon tallafi ga matasa, wanda ya san mutuncin matasa, gajiyayyu, marayu da masu buƙata na musamman. Ba zan yi toya almaji da albasa ba, sai na yi jinjina da godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, Khadimul Qur'an, MON. Muna godiya ga shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, wanda nake wakilta, bisa ga irin gudunmuwar da ke baya da shawarwari da shi karan kanshi mai darajar gwamna akan harka da ta addabi wannan jiha tamu ta tsaro don kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Yana yin amfani da wannan dama a madadin shugaba na wani Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako mu miƙa jajenmu ga abubuwan da ke faruwa ƙasar Bukuru da ƙasar Anka na wa'annan ɓata gari da suke fama cutar da al'umma. Muna fatan wa'anda na rasu Allah ya ji su da rahama, wanda na rasa dukiyoyinsu Allah ka mai musu da alheri, wanda na jikkata Ubangiji Allah ka ba su lafiya. A madadin shugabana Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, mun ƙaddamar da wannan littafi, ya ba da gudunmuwar kuɗi ₦100,000 da kuma jinjina wa wannan yaro wanda aka zurfin tunani, wanda aka kai hankali, wanda muke buƙatar duk matasa su yi koyi da shi bisa ga wannan nazari da ya yi na tarihin wannan littafi wanda ake kira Rawayya Tarashi Foundation. Wannan yaro ba ƙaramin zurfin tunani ba. Alhamdulillah, muna godiya da wannan hikima da Allah ya bashi. Allah ya saka mishi da alheri. Ba zan wuce ba sai na ƙara jinjina da godiya ga manyan sarakunan na jihar Zamfara bisa ga irin abubuwa da suke tayarwa na addu'o'i na musamman ga limaman masallatan Juma'a Da alarammomi da malaman zaure domin addu'o'i ga wannan jiha don samun zaman lafiya da kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Dole mu jinjina ga wannan sarakuna namu bisa ga haƙuri da juriya da suka yi da duk abubuwan da ke ruwa akan a tashi tsaye da addu'o'i kuma mu gyara kurakuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Muhammad Hassan Atta Bungudu wannan, mai girma Sarkin Kwatarkwashi, masu girma Rashin Rawaya Alhaji Muhammad Kabiru Abubakar Santara, mai girma Madaran Kurya Alhaji Muhammad Muhammad Salati, masu girma uwayen ƙasa na Gusau, wasu na Bela da kuma wasu wurare, manyan manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Saƙonni ba a yi da kammala ba, amma a madadin ni kaina da iyalaina na sai kofi biyar a kan kuɗi naira 50,000 ƙasa.
Kwatarkwashi waɗanda ake wakiltar su, masu martaba uwayen ƙasa Madaro, Bela, mai martaba Sarkin Rashi wanda shine babban bako, wanda da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika gaskiya, sakataren gwamnatin jihar Zamfara ya so ya zo da kansa, amma sai gashi Allah kaddara aka yi ya je wata tafiya wadda kuma ita ma tana da muhimmanci gare shi. Shi ne ya wakilci mun damar cewa zai wakilce shi. Don haka na tsaya ne a madadin sakataren gwamnatin jihar Zamfara. Rawayya gida ce gare mu, domin muna da ɗiya, ƙanne, jikoki, yanne da sauransu. Don haka dan an gani wajen wannan biki na Rawayya ba ƙaramin abin mamaki ba ne gare mu. A madadin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sardauna Ɗan Isa, na sai kwafi 10 a kan kuɗi naira 50,000. Ni kaina a kawai ke gaya muku cewa shi wannan yaro jika yake gare ni, domin baban shi ɗa yake gare ni. Don haka Rawaya gida ce ni ma gare ni, ina da yanne, ƙanne, uwaye da sauransu. Na sai kwafi biyar akan kuɗi naira 20,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu martaba uwayenmu da annan wurin, masu girma uwayen ƙasa da annan wurin, manyan-manyan jagorori, ma'aikata na ma'aikatan gwamnati, sauran 'yan uwana mutanen Rawaya maza da mata, 'yan jarida, a social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da jawabai suka gabata, wannan littafi da wannan yaro ya ƙoƙari, muna fata Allah saka mai da alheri. Kuma mu da muka san yaron ba abin mamaki ba ne, tunda Allah ya sa ya tashi, mun san hazaƙar da aka gare shi da ƙoƙarin da aka gare shi. Kuma haka dama duk wanda Allah ya zuri'a mu haka ta taho. Ba yaban kai ba, ko da yake Dr. Gobir ya yi magana cewa Rawaya gashi gashi, shin daga ina ne, ko Gobirawa ne? To Dr. Gobir yana so ya sani. To mun ba mu da ja akan wannan, amma dai mu ne ɓangaren Gobirawa na Rawaya, kuma da mu aka fasa Rawaya. Shi kuma wannan marubuci ya shigo cikin wannan tarihi insha Allah. Saboda haka muna gode mashi ƙwarai da gaske da ya ɗauko wannan, kuma muna fatan za a yi ƙoƙari a faɗaɗa wannan littafi, a sake rubuta shi don ya zama abin kwaikwayo ga duk wasu masu bincike-bincike na tarihi da wasu masu bincike-bincike na ɗalibai na jami'o'i da sauransu.
A madadin mai gidanmu Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, wanda yake ba sai na wani dogon bayani ba a kai ne, ko ba ɓoye yake ba, sananne ne ga duk inda lamari ya shigo na abubuwan alheri, yana gaba gaba gare shi. Honorable Aminu Sanin Jaji matashi ne ko mai ƙaunar duk wani matashi ya ga ya ci gaba. Ya bi hanyoyi da yawa da ya taimaka ma matasa daban-daban daban-daban a wannan ƙasa. Kuma waɗannan abubuwa yau da gobe da gobe tarihi zai bayyana komai da komai insha Allah. Kuma haka akan wannan ba zai dogon bayani ba. Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji ya nema mutanen Rawaya murna game da wannan abu da ya faru, wanda yake ba kowane gari yake samun irin wannan abu da ya faru Rawaya na abin alheri. Kuma haka ya ba da gudunmuwa ta 50,000 don akan littafi guda 10. Kuma ya nuna cewa waɗanda littafai guda 10 da saye, to akwai makarantun da zai kai su don amfani da su akan harkar bincike-bincike na tarihi. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da kowa da ya zo wannan wuri, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Sannan ni da na wakilce shi a matsayin ni kai na mutumin Rawaya, kuma a matsayin ina masu alfahari da cewa na fito garin Rawaya, to na sai kwafi biyar akan 20,000. In Allah ya so, kuɗi zan ba da su na ƙasa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Muhammad Hassan Tabon Hassan Tabon Gudu wannan, mai girma Sarkin Kwatai mai Kwatarkwashi, masu girma Rashin Rawa Alhaji Muhammad Kabiru Abubakar da Santa, mai girma Madaran Kuriya Alhaji Muhammad Muhammad Salati, masu girma uwayen ƙasa na Gusau, wasu na Bela da kuma wasu wurare, mayan mayan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Saƙonni ba a yi da kammala ba, amma a madadin ni kaina da iyalaina na sai kofi biyar a kan kuɗi ₦50,000 ƙasa.
Dokoki waɗanda ake wakiltar su, masu martaba uwayen ƙasa Madaro, Bela, mai martaba Sarkin Rashi wanda shine babban bako, wanda da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika gaskiya, sakataren gwamnatin jihar Zamfara ya so ya zo da kansa, amma sai gashi Allah kaddara ta yi ya je wata ɗaya wanda kuma ita ma tana da muhimmanci gare shi. A shi ne ya wakilci mun damar cewa zai wakilce shi. A don haka na tsaya ne a madadin sakataren gwamnatin jihar Zamfara. Rawaya gida ce gare mu, domin muna da ɗiya, ƙanne, jikoki, yanne da sauransu. Don haka dan gani wajen wannan biki na Rawaya ba ƙaramin abin mamaki ba ne gare mu. A madadin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sadaunan Ɗan Isa, na sai kwafi 10 a kan kuɗi ₦50,000. Ni kaina a kawai ke gaya muku cewa shi wannan yaro jika yake gare ni, domin baban shi ɗa yake gare ni. Don haka Rawaya gida ce ni ma gare ni, ina da yanne, ƙanne, uwaye da sauransu. Na sai kwafi biyar akan kuɗi ₦20,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin mai girma Madaran Kuriya da mutanen gari ne gaba ɗaya, saboda mun ga wannan an ce bikin farar kaza bai da ba a gaita ta. Wanda ya san wannan tarihi da ya san da Kuriya da Rawaya abu guda ne. In an je cikin littafin aka karanta, za a ga ɗan wane da ɗan ƙani. Saboda haka wanga biki namu ne, mu muna cikin masu organizing ɗin wannan biki da sauransu. Saboda haka ba sai mun tun mun bayani mun ce ga abin da muka bayar.
Amma mun ga ya kamata don mu sa mutane ƙwarin gwiwa mu to mu nuna jin daɗin mu ga wannan ayyukan da ake yi na alheri. Kuma insha Allah za mu ji namu tarihin nan gaba kaɗan, wanda tare da ku za mu haɗa mun yi da shi insha Allah. Amma da haka da girma madurwa ce a faɗa muku cewa mun sayi kufe 10 a kan 100,000.
Akwai tarihi, akwai tarihi. Na haka ba kamfe ya kawo mu ba, madadi na kashi na ni ɗaya. Na sai wannan kati guda, abun guda 10. Na saye su ko wanda ɗaya ɗaya ɗaya, na saye su 300,000 a
Samu ba akwai mutunta da addu'o'i ga wannan uban ƙasa na Rawaya, wato Rashi Rawaya. Har wannan lokaci 2019 da Ubangiji ya yi hukunci ya kaddara da mu ne tare da niya mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Right Honorable Bello Matawalle Maradun MON, a tare da sauran House of Rep da sanatoci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu ne a shugabanni a 2019 kafin 2023. Kuma muna addu'a, ya Allah subhanahu wa ta'ala, matsalolin da ka faruwa wannan jiha, ya Allah, na rashin tsaro, Allah, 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 ka kawo mana sauƙin su. Ya Allah, ka taimaki mai daraja gwamna Matawallen Maradun bisa ga ƙoƙarin da yake yi ganin cewa an samu zaman lafiya cikin wannan jiha. Da izinin ka mai girma 'yan nan Bungudu, zan sai wannan littafi na Rashi Rawaya, kuma zan jinjina ma wannan yaro Kamal tare da 'yan kwamiti ɗin shi bisa ga ƙoƙarin da tunani da nazarin rubuta wannan littafi. Ga shi ya tasiri, ga mai girma 'yan nan Bungudu, ga sauran uwayen ƙasa, ga kwamishinoni, ga shugaban jam'iyya, ga mawakilai, duka mun zo domin ƙaddamar da wannan littafi. Na sai wannan littafi a kan kuɗi naira 100,000. Na sai shi naira 100,000, kuma insha Allah za a ba 100,000 yanzu ba da ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai martaba Sarkin Fulani Bungudu, kuma Emir na Bungudu, babana ni kadai, mai martaba wakilin mai martaba Emir na Gusau, sauran uwayen ƙasa da ke wannan wuri, mai girma wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara kuma babban yaya, mai girma kwamishina da ke wannan wuri da sauran kwamishinoni da ke wannan wuri, sauran masu mukamai na siyasa, afuwa, mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, wakilin sakataren gwamnatin jihar Zamfara wanda Marafa yake wakilta, sauran masu mukamai na siyasa, sauran matasa da ke wannan wuri, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi farin cikin kasancewa cikin wannan taro, taro wanda yake namu ne. Idan na ce namu ne, mu masu ƙananan shekaru. Zan so yi amfani da wannan dama kafin kaddamar da wannan littafi yi godiya ga iyayenmu sarakuna da manyan-manyan jami'o'i na gwamnati wayanda suka ba mu gudunmawa wurin ganin cewa wannan matashi da ya yi wannan aikin alkhairi an mutunta aikin da ya yi kuma an ƙarfafa mashi. A madadin ɗaukacin matasa, muna godiya da wannan karramawa da wannan ƙwarin gwiwa da aka ƙara ma wannan ɗan uwa namu, wato ƙanin mu a Malam. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan littafi, insha Allah, a madadin gidauniya ta, wato Jarumin Gusau Foundation, za mu sai kwafi biyu na wannan littafi a kuɗi naira 20,000. A madadin kamfanin da muke jagoranci, Zamfara State Investment and Property Development Company Limited, domin mu ƙarfafa ma wannan aiki na wannan yaro, shi kuma za mu sai kwafi ɗaya na wannan littafi a kuɗi naira 30,000. Jimillar kuɗi naira 50,000 kenan. Insha Allah, idan mun shiga ofis a gobe, sai wannan wakilai na wannan kwamiti su zo su karɓi wannan saƙon insha Allah.
Wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Attahiru Rawayya, Magaro da Kwatarkwashi da sauransu a da Bida, hakimai, manya-manyan a jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, matasa da sauran ire, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da nake cika ina irin wannan wuri na irin ƙoƙarin da ƙaramin yaro matashi ya yi domin tunatar da yara matasa su ma su zabura su san abin da suke yi. Alhamdulillah, wannan yaro mun zama majalisa tare da mahaifi a 1999. Ko kafin wannan, kaka ne ɗan Galadiman Rawayya Nuhu, tare mun kai makaranta da shiya. Saboda haka shi Garba Bawa ko da muke majalisa ɗana na. Saboda haka wannan yaro jika na na, Allah shi ƙara masu albarka. To bayan haka, a madadin tsoffin 'yan majalisa na 1999 wanda muke shugabanci, a ko da yake mun daɗe kusan shekara 20 ko domin da haka nan dai shugabanmu na wannan lokaci, Gwamnan Bawa Gusau, shi ya ce a sai ne kwafi guda a kan 10,000. Sannan daga cikin mu biyu Allah ya musu rasuwa, Allah ji kansu da rahama. Mu kuma saura 21 mun sai kwafi shidda a kan 30,000, kuma da kuɗi sun koma 40,000. Ubangiji Allah ka sa a wace wannan taro lahiya. Matasanmu gaba ɗayansu Allah ya karkato da hankalinsu su gane cewa ilimi shi da muhimmanci, domin ji ƙaramin yaro ɗan shekara 20 ya tara mutane manya-manya, wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. Allah saka muku da alheri. Ubangiji Allah kai kuma gidan shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma mahaifi Iliyan Bukkuyum, mai girma Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya samu wakilcin sakatare a Emirate, sauran iyayen da shugabannin siyasa da ke wannan wurin, maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun zo kaddamar da wani littafi mai suna Rawayar Rashi. Rawayar Rashi tarihi ne mai tsawo, kuma masana suna cewa duk al'ummar ba da tarihi, to wannan shi da al'umma. Alhamdulillah, wannan yaro ya yi ƙoƙari, ga shi ya karanta harkar forestry ne, amma ya shiga ɓangaren tarihi kuma ya yi abin da ya kamata a ce waɗansu masana tarihi ne suke su. Wannan littafi, Allah shi mata albarka. Na sai kwafi biyar a kan naira 20,000 ga su. Allah sa albarka. Thank you very much.
Na miƙe ne in isar da saƙon mai girma Honorable Special Advisor na gwamna kuma na gwamnatin jihar Zamfara, babanmu Alhaji Umar Ibrahim Kwatarkwashi, Uban Doma Kwatarkwashi, ya sai kwafi uku na wannan littafi akan naira 15,000 na ƙadan kasuwa bana.
Tare na tarihin Rawayya a masarautar Rawayya. Alhamdulillahi, matsayin na shugaban matasa, na ji daɗi a abin da waɗannan matasa suka yi na ƙaddamar da wannan littafi. Akan wannan na sai kwafin wannan littafi kwafi uku, wanda zan raba shi a kwafi guda zan ba matasan Rawayya, kwafi guda zan ba matasan Rumfa 10 na Bena, kwafi guda zan ba matasan Rumfa 10 na daji. Na sai shi akan kuɗi naira 5,000, alhamdulillah, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Babu shakka wannan rana ta alfahari gare mu da kuma wanda ya kamata mu gode ma Allah.
Ya yi wannan jan aiki, wanda aiki ne na nuna biyayya da natsuwa, wanda shi ke sa har wannan rubutu, kuma rubutu wanda yake da muhimmanci a rayuwar al'umma, ba kawai ta a artin masarautar da kuma jihar Zamfara gaba ɗaya. Muna jinjinawa ga wannan yaro na kuma ina jawo hankalin shi ya san cewa yaro a yanzu ya tashi yara ya koma cikin manya, saboda manya aka sani da irin wannan aiki. Saboda muna fatan zai riƙe wannan girman da Allah ya bashi, fatan Allah ya ƙara mishi jagora. Wajibi ne kullum ga sa ga al'umma wannan waya da kuma da mahaifa na wannan yaro domin tarbiyyar da suka yi masa har aka yi wannan gaba. Kuma da kira ga sauran matasa 'yan uwan shi da su yi koyi da wannan hali, wanda yake idan muna samun irin wannan, to muna ganin cewa insha Allah muna hangen haske a gaba ko bayan mu babu. Ba shakka wannan aiki da ya samu halartar manyan-manyan malamai, musamman amini na Dr. Gobir, wanda ke mun san juna fiye da shekara 30 akan ayyuka na alheri. Saboda haka bai mamaki da ganin shi ne ya zo ya fito da wannan littafi ba, kuma bai da mamaki da ganin wannan yaron ya samu ya yi wannan aiki ba, saboda tarbiyya wata tabbata cewa zai samu daga irin su Dr. Gobir. Muna roƙon Allah ya saka musu alheri. Ba shakka taron nan ya nuna cewa an samu goyon bayan al'umma gaba ɗaya, ba ta yankin Rawaya ko yankin Bungudu ba, ko jihar Zamfara gaba. Duba na ga irin wakilci da aka samu tun daga shugabannin siyasa da shugabannin gwamnati da sauran al'umma, wanda yake wannan abin alfahari ne gare mu. Muna ƙara kira ga matasanmu da su yi koyi da wannan aiki, saboda sun ga irin yadda ake karrama irin wannan aiki. Muna roƙon Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu zaman lafiya. Yunƙuri da shugabanninmu ke yi, musamman mai daraja gwamna, nemo hanyar samun zaman lafiya a jihar nan, Allah ya ba da iko ya biya mana buƙatar wannan zaman lafiya. Allah ya dawo mana da arzikinmu, ya dawo mana da martabarmu, ya dawo da zaman lafiyarmu. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka kowa da alheri. Assalamu.
Kai tsaye muna tare da ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta biyu. Ya kai daɗe, ga shi ka halarci wannan taro. Wani farin ciki za ka nuna muna bisa ga wannan taro da ka kaddamar da wannan littafi?
Sunana Honorable Comrade Kabiru Magaji Kwatarkwashi, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas. Kuma wannan rana ta 9 ga watan 1 shekara ta 2020 mun halarci kaddamar da wannan littafi wanda wasu haziƙan matasa irin Kamal waɗanda suka rubuta shi, wato Rawaya ta Rashi. So mun zo a wannan hall na Maryam Hall da ke Gusau, wanda ni Rawaya tana cikin wurin da nika wakilta. Saboda haka na zo a wurin ni taya murna kuma ni jinjina masarauta bisa ga tarihin da anka ba nata, kuma muka yi kalamai masu kyau, muka yi yabo kamar da shari'a musulunci ta tana.
Ranka da me ya kiran ka ga matasa ganin irin cewa wannan wanda ya rubuta wannan littafi matashi ne?
Eh, wannan kiran da matasa, sauran matasa sai su koyi da shi, domin wannan ba ƙaramin research ba ne. Ya yi research sosai ga ilimi na cewa har ya zo ya rubuta wannan littafi na masarauta, wato na uwaye. So kaga ba ƙaramin abu ba ne, dole a ba shi recognition, a mutunta shi kuma a daraja shi.
To muna godiya.
Mai girma uban ƙasar Rawayya Rashi, wanda aka yi wannan tarihi na masarautar Rawayya, wanda zai nuna ma zai dan mana bayani a taƙaice dalilin na buga wannan littafi da kuma ita kanta masarautar Rawayya. Ranka da assalamu alaikum. Ranka da gashi an gabatar da launching ko kuma ƙaddamar da wannan littafi na garin Rawayya. Ya kuka jiya da aka yi tarihin wannan gari naku cewa an ƙara hikar da shi?
Ga idon duniya.
Alhamdulillah, ake ba ka ce an kaddama tun da aka kaddama mun ji daɗi, kuma wanda aka ce da abin kana koyi aka kai mara shi ga hinna alheri ka ga gode sai kuma ya kama ƙarin jinjina da godiya bisa ga wannan yaro dan mu ƙane kuma da Allah ya ba fikira ta yi. Muna godiya, wannan abin jin daɗi kuma abin alfahari ne, alhamdulillah.
To ranka dai, akwai wani kira za a yi ga matasa, ganin cewa wannan wanda ya wannan aiki yaro ne matashi, kasancewar matasa wasu sun shagaltu da harkoki na siyasa ko kuma harkoki na shaye-shaye, akwai wani kira za a yi gare su na su jawo hankalin su dawo?
Alhamdulillah, kiran shine yau ɗaya wannan rana ta nuna matashi duk da ya zo nan da wanda ya kallo ta wasu kafafe ko saurari ta wasu kafafe cewa ilimi muhimmanci gare ga ɗan adam. Don su ga wannan yaro ɗan shekaru ne da irin yadda yake, amma ɗaya tare da al'umma ba don komi komi ba, ba don ƙarfi ko don suna ba, sai don ilimi. Allah ya hore mashi, ya bashi baiwa da jajircewa har ya rubuta littafi, har ya kira al'umma su ƙanana. Kuma kana ganin kusa da nesa babban manyan mutane da ƙanana, kowa ga wanda suka zo suka shaida wannan da ku 'yan jarida. Kuma wannan kaga wanda cewa matasa su tashi tsaye, su yi hoɓɓasa, su dage jajirce, su nemi ilimi. Ilimi shine mafita.
To da ƙarshe, menene kiran ka ga sauran al'umma?
Kamar na yi kira, kira na shine mutane su musamman al'umma waɗanda suke sun haihu, sun haihi iyali, su yi ƙoƙari su tabbatar da ɗiyansu ta hanyar ilimi. Kuma matasa aka sa su ilimin su riƙe, su jajirce, su kama, don ilimi tuba ce, mahita ce, kuma ita makoma.
Ya ranka daɗe, muna godiya.
Na gode.